Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 87. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayan mu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu hihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta zo cewa ta zo ne ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, ihsani, amana da sanin ya kamata. Kuma ita ce gwamnati kaɗai a Najeriya ya zuwa yau wadda ta zo da taken gwamnati a tafin hannu akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yau in duk ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, illahirin mutanen jihar Katsina gaba ɗayan mu mun gani, mun fahimta, mun gane, mun ankara, mun yi wayo, kuma mun shiga cikin nadama. Insha Allah wannan fitowa ta 87 tana taken Gwamna Masari da Mustapha Inuwa kafi gwamna kafi mataimakin gwamna, yare ɗaya suke ji. Fitowa kuma ta 88 sunanta labarin zaman Mahadi da gwamna don yin sulhu. Ya kamata kowa ya saurari labarin nan a fitowa ta 88 mai taken labarin zaman sulhu tsakanin Mahadi da gwamna da aka yi baya. Na 89 kuma sata ta hanyar kuɗin tsaro ba su daddara ba. Ta 90 kuma ci gaba da sata ta rashin kunya a ma'aikatar ƙananan hukumomi. Insha Allah jere kar a manta 87, 88, 89 da 90 za su biyo ɗaya bayan ɗaya. Kafin fitowa ta 87 mai taken gwamnan Masari da Mustapha Inuwa yare ɗaya suke ji, ga wannan saƙonni. Saƙon farko shine saƙon ta'aziyya ta rasuwar darakta na ayyuka Abba Gambo Ruma, wanda ma'aikaci ne na ma'aikatar ƙananan hukumomin jihar Katsina, wanda Allah ya yi rasuwa yau kuma aka yi janazarsa yau. Na san Abba fiye da shekara 40 da suka wuce, sani kuma na ƙud da ƙud. Ina fatan Allah ya ba iyalinsa da 'yan uwansa da zuri'arsa haƙuri, kuma Allah ya kalle shi da 'yan rahama da gafara da tausayi da afuwa da rangwame. Abu mamaki shine kwamishinansa, kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Katsina mai ci yanzu, Gwajo-gwajo, ya kasa zuwa wajen jana'izar Abba Gambo Ruma. Ya firgice, ya tsorata, gani yake idan ya je kilata wajen janaza za a haɗa su wajen kabari ɗaya a rufe su. A'a, kowa za ta same shi a lokacin da Allah ya yanka masa gwajo-gwajo. Ita mutuwa dama manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda mutuwa ba ta zama wa'azi ba, ba buƙatar yi masa wa'azi. Saboda me? Kakan shi ya mutu misali, ko kakar shi ta mutu, ko mahaifin shi ya mutu, ko mahaifiya, ko wa, ko ƙane, ko mata, ko aboki, ko maƙoci, bai taɓa ganin an dawo ba. Duk abubuwan da aka tara na duniya, yaki halal yaki haram, bai taɓa ganin an da su kabari ba. Wannan shi ne wa'azin. Saboda gwajo-gwajo Ka kwantar da hankalinka, taka na nan zuwa, ta kowa na nan zuwa. Fatan da ake kada ta sami mutum dumu-dumu da hakkin mutane rataye a wuyansa. Duk wanda ya sake ya tafi da dukiya ta haramun kabari, ya ɗiban ma kansa bala'in balbalo na bala'i. Na biyu, wallahi babu wanda zai hana mu ci gaba da yin addu'a a kan halin da muke ciki har sai mun samu mafita insha Allah. Saƙo na biyu, gwajo-gwajo, ka anshi kuɗi miliyan 18 za ka je tour ta local government. Ka fara tour ka tsaya baka mai da kuɗi ba. Dama kuɗin da ka ansa haramtattun kuɗi ne, bai yiwa ka anshi kuɗin local government kuma ka ce za ka je ka kai musu ziyara. Ko dai ka ci gaba da tour nan mu ci gaba da addu'a, ko kuma ka mai da wannan kuɗi na haramun da karɓa, wannan haramtaccen kuɗi ne. In kuma ka ci gaba da wannan tour, to ya Allah, muna ƙara jaddada addu'ar mu. Tawagar gwajo-gwajo, ya Allah, idan ta tashi zuwa ziyara ƙananan hukumomin jihar Katsina, ya Allah, da gwajo-gwajo da tawagarsa, ya Allah, ga su nan mun miƙa su zuwa gare ka. Allah, ka miƙa su a hannun mala'ikunka na hanya, mala'ikunka na kowace ƙaramar hukuma kan hanyoyi. Ya Allah, ka miƙa su hannun mala'ikun nan, su yi masu kamu irin kamun da ake yi ma wa'anda ke ɗauke da dukiya ta haramun, masu zaluntar dukiyar mutane, masu ha'intar mutane. Allah, mun bakka da su akan hanyoyinka. Allah, in sun fi ƙarfin talakawa, Allah ka fi ƙarfinsu, Allah ka fi ƙarfin kowa, Allah ka fi ƙarfin komi. Allah, duk wanda ke ɗauke da dukiya ta haramun a cikinsu a yayin wannan tour, Allah, muna roƙon ka kai mashi kamu a cikin gaugawa, ka kama su a cikin gaugawa, ka aiko masu da ibtila'i, ka ƙwato ma talakawa hakkinsu, ka ƙwatan ma talakawa ‘yancinsu, ka share ma talakawa hawayensu. Duk wanda ke da sanadiyya ta cuta a jihar Katsina, wa'anda suka yi rantsuwa cewa sun zo su yi mulki bisa ga rantsuwa da Alƙur'ani, suka ci amanar mutane, Allah, mun miƙo su zuwa gare ka, kai mun maganinsu, kai masu kamu irin wanda ya dace da su a cikin gaugawa, domin girman zatin ka ya Allah, domin girman Alƙur'anin ka ya Allah, albarkacin matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ya Allah. Saƙo na biyu zuwa ga Sani Ɗanlami, kwamishinan wasanni da samari da 'yan mata. Saƙon nan zuwa gare ka ne, Sani Ɗanlami Dangas. An daina aje bokaye da malaman ɗubba a hotel saboda Mahadi na gani. An maida su ana aje su gidan wasu kwamishinoni waɗanda suka anso, suka ɗauko nauyin magana cewa za su ɗauko malamai masu yankan wuƙa, wadda aikinsu kamar yankan wuƙa ne, za su kassara Mahadi. Billahi azim, ƙarya kuke yi. In za ku tara sama da ƙasa da bokaye da 'yan ɗibbu da matsafa, ba abin da za ku gani sai baƙin ciki. Dan ni ban yarda da su ba, kuma ba su iya cutar da ni. Kuma sunna Allah ita ce bai yiwa azzalumi ya zalunci, ya cuta, ya ƙarya, ya ci amana, kuma ya zo ya ce ana so a bashi nasara akan wanda ke fallasa za azzalumai. Ba sunnan Allah ba ce ba. Babu abin da za ku iya yi mani. Sani Ɗanlami, ka ci gaba da raba kuɗaɗe zuwa gidajen malamai. Ka ci gaba ɗaukar baƙuncin malaman ɗibbu da bokaye a gidanka. Ba abin da za ka iya Mahadi. Kai ƙarami ne, ka bani wuri, da manya-manya nake yi ba da kai ba. Kai baka ishe ni komi ba. Baka ishe ni komi ba, Sani Ɗanlami. Kuma insha Allah, ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ke da hakkin cutar da Katsinawa, wanda ke da hannu wajen talauta Katsinawa, Wanda ke da hannu wajen karya arzikin Katsinawa, wanda ke da hannu wanda ya taka rawa wajen sa akasarin Katsinawa cikin ƙuncin talauci da yunwa da fatara, in Allah ya so, ɗaya bayan ɗaya sai Allah ya yi muku fisgar gashin kaza. Ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ya kasance fitina a rayuwar jihar Katsina yanzu, in Allah yadda, ɗaya bayan ɗaya Allah zai fige ku daga ciki, daga doron ƙasa. In ya fige ku, darasi ne ga wanda ke da ƙudurin irin wannan rayuwar taku. Muna fata Allah ya kawo mana ijaba a cikin gaugawa kuma ya kawo mana mafita domin girman zatinsa. Na ce muku Masari da Mustapha Inuwa yare ɗaya suke ji. Me nake nufi? Abin da nake nufi, Mustapha Inuwa ya gabatar da hira, ya gaya ma 'yan jarida kamar da Katsina Post ta ruwaito cewa lalle duk abubuwan nan da Mahadi ke yi, yana yi ne saboda siyasa shekara ta 2023. Sai ga bayan wata 2, mai gidansa wanda ya fi ƙarfin mai gidansa kuma Masari, shi ma lokacin da wata ƙungiyar samari ta kai mashi ziyara satin da ya wuce, ya ce a duk wannan abubuwa an ɗauki ɗawainiyar Mahadi ne ya ɓata gwamnati saboda zaɓen shekara ta 2023. Kun ga a nan wurin sun yi daidai wa daida, sun yi iya horse, sun yi kunnen doki. Su abin da ya dame su siyasa. Na sha gaya muku, kwantar da hankulanku, ba abin da ya haɗa Mahadi da siyasa. Ba na sha'awar siyasa, ba ta cikin tunanina. Kuma ne muku alkawari, ba wannan siyasa da ya sa wannan abin da nake yi. Kuma wallahi duk da zuciyata ta raya min in shiga siyasa, ina fata kada Allah ya bar ni in kwana wannan rana. Ina nan akan wannan magana. Abin da sa suke wannan tunani, su suna ganin kawai hanyar siyasa ne kaɗai mai mutum zai iya taka rawa ta ceton al'umma. Ni wannan abin da nake yi, wallahi jihadi nake, don Allah ne ya ce a yaƙi azzalumai, a yaƙi zalunci. Kuma su azzalumai ne. Kuma suna ganin cewa za su iya Mahadi wata barazana ta ɓatin suna. Ku yi ta ɗaka ƙungiyoyin samari da marubuta da kowa, ku yi ta ba su kuɗi, su yi ta sharri, su yi ta zambo, su yi ta ƙarya, ku yi ta ɗaukar bokaye suna cin kuɗin ku a banza. Ba yadda za ku yi da Mahadi, wallahi gani nan bari nan. Wai har gwamna ke ba da labarin cewa wai wani kamfanin mai aka sa ya bani biliyan 2 don yi wannan ɓatanci. Wannan tunani ne irin na wanda hankulansu suke gushewa. Wai an bani biliyan 2. In ka ce mashi qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ya kawo hujjar da aka ba Mahadi biliyan 2, bai da ita. Saboda me? Ba a yi ba, ba za a yi ba. Abin da nake yi ya zo musu bagatatan, ba su taɓa tsammanin za a samu wani wanda zai tunkare su ya masa irin wannan fallasar ba, kuma su rasa yadda za su yi, sai dai su saƙa can, su yi sharri can, su ɗauki 'yan barin na can, su kashe kuɗi can, su kashe kuɗi wannan a wulakanta Mahadi. Mahadi bai wulakantuwa. Iya abin da za ku iya yi na ƙarshe shi ne ku ɗauki ɗawainiya a kashe ni. Kun yi banza, kun makaro, zan babbaye da ƙura. Kuma ko yanzu biri ya kare, wallahi ya yi ɓanna. Irin wannan siyasar taku ce Mahadi zai shiga. Jama'a, ku saurari wannan muryar yanzu, ku ji muryar 'yan siyasa, sai in muku bayanin muryar. Ku saurari wannan muryar ku ji.
Mata, iyayenmu, matasa, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kun san Hausawa sun in tafiya ta yi zafi, to sai fataken asali.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, mai gida.
Yau saura kwana 38 a yi zaɓen shugaban ƙasar Najeriya da kuma majalisun tarayya na Najeriya. Muna ganin kamar wa'annan kwanaki 38 nisa su ba su da nisa, kamar gobe ne. Saboda haka yanzu ne za a tashi tsaye. Duk ɗan APC mai kishin Najeriya, to a wannan zaɓe shi ma agent ne. Kowa agent ne. In yayi zaɓe ya tsaya ya tsare zaɓen shi.
Kasa a tsare.
Wannan abin da ya zai mana wajibi ne mu yi. Darakta na mobilization kuma admin secretary na party ya ce sai kana Yobe ko kana Borno ko Adamawa kake sanin bala'in da ake ciki. To mu kayan Boko Haram ya zo, mu ai yan kiwo haram sun riga sun zo. Domin wa'ansu sasussuka namu na jihar mu yau ko son huda ba ka yi ajewa.
Gaskiya ne.
Ballantana ka aje shanun da za su baka nono ko nama. Kuma ko sati 2 ba ba ake ba mu labarin mai garin da aka koro shi da garin saboda ƙofar gidan shi ya waye gari cikin mutanen shi an kashe mutum 17, an zo an aje mai gawakin a gida. Wato abin da nake so in kwatanta wa mutane, wannan bala'in yana cikin Katsina. Goodluck yana nan aka kashe mace da mutum 100 a Sabuwa Faskari Local Government. Ko Allah ji kan wanda suka mutu bai ce ba.
Gwamnan ma bai je.
Ya gama raye-rayen shi ya koma inda ya hito. Tun da aka sace 'yan mata fiye da 300 a jihar Borno, bai taka ƙasar ba.
An ƙara 200.
Kwamandan gaskiya, kwamandan jama'a, kwamandan da yake shugabanci, wallahi da an yi wannan shine zai dira ƙasar, saboda rayuwar shi ba ta da wani amfani idan rayuwar wa'anda yake karewa ba bakin komai take ba.
Gaskiya ne.
Wani irin kwamanda ne wannan?
Na banza ne.
Ko ba komai, ko ba komai, ko ƙasar da ta yi mu lalacewa wajen rashin ci gaba, ya kamata a ce ko ba a ce ga yaran nan ba, an ce ga inda suke. Amma nan ƙasar sai mutum 100, mutum 10, mutum 20 su mutu. A'a, wai shi nan sai ka ce an jefa.
Wannan muryar fa ga ta nan ta Aminu Bello Masari ce, gwamnan jihar Katsina. Lokacin nan baya gwamna, yana bi ƙauye-ƙauye, ward ward, local government local government, gari gari, gida gida. Duk ya zo wurinmu ya irin wannan magana. Mu ma ya tara mu nan Kaduna, ya tara mu Kano, ya tara mu Abuja, duk ya mana irin wannan gada jabar. Kun ji wai abin da yake cewa wai Jonathan duk kashe-kashen da aka yi Maiduguri bai je jaje ba, bai je ta'aziyya ba. Har yana tambaya wai kuma Jonathan ne kwamandan sojojin sama da na ruwa da na ƙasa na Najeriya, amma ya ƙi zuwa.
Ina ce dai kowane kwamanda a jiha ake da kwamanda. Kai ma Masari a Katsina, kai ne Chief Security Officer na jihar Katsina. Daga hawanka cikin watan 6 zuwa wannan wata na 10, tsakanin satar mutane da satar dabbobi da afka ma rugage da gidajen ƙauyawa da satan matan aure da marasa aure da satar yara da yanka mutane yankan wuƙa, an yafi sau 1,200 a ƙananan hukumomi takwas jihar Katsina. Kai sau nawa ka je ƙananan hukumomin nan? Akwai diyyar da ka biya ta sisin kwabo? Su wane ne ka biya diyya? Ka je gidajensu kai masa jaje? Ko ka je ƙananan hukumomin su kai masa jaje? Saboda haka ka yi irin wannan magana da Jonathan yanzu abin kunya ne a gare ka, gwamna. Shi yasa ake cewa baki ya san abin da zai faɗa, bai san abin da za a bashi ansa ba. Inda ka san wannan abin da kake yi yanzu, da ka san za ka yi shekara 6 da ya wuce, da ba ka yi wannan magana ba. Wannan ita ce akasarin iya magana ta 'yan siyasa. Ambato ba aiki, alkawari ba cika alkawari, magana da ƙarya da yaudara. Yanzu dai an farka cewa wannan kalaman da kai ka yi amai ka lashe. Kamata ya ka nemi Jonathan ka ba shi haƙuri, don yaran ku ɗaya yanzu, yaran ku na wanda mutane suna cikin bala'i sun kasa ɗaukan matakan taimakonsu. Sai dai a ce a nemi wannan a ce shi ya ja mana, wancan shi ya ja mana, wancan shi ya mana. Bayan tsakaninka da Mustapha kun wulaƙantar da kuɗin tsaro, kun yi sama da faɗi da kuɗin tsaro, kun yi cuta a cikin tsaro, kun yi sata a cikin tsaro, kun yi ƙarya a cikin kuɗin tsaro, kun yi ha'inci a cikin tsaro fiye da kuɗi biliyan 62. Kun saci kuɗin tsaro da sunan Darakta General na SSS, kuma kun sata da sunayen jami'an SSS. Kun saci kuɗi, kun yaudara, kun yi ƙarya, kun yi sama da faɗi da kuɗin tsaro da sunan shugaban hafsan hafsoshin Najeriya Buratai da kuma sunan sojoji da ke aiki a jihar Katsina. Kun saci kuɗi, kun yi yaudara, kun yi ƙarya, kun yi sama da faɗi da sunan shugaban hafsan sojojin sama na Najeriya da kuma jami'an sojojin sama na Najeriya da ke aiki a Katsina. Kun yi sama da faɗi, kun yi yaudara, kun yi ƙarya da sunan shugaban civil defense da ke Najeriya da kuma civil defense da ke aiki a garin Katsina. Kun yaudara, kun yi sata, kun yi ƙarya, kun yi ha'inci da sunan shugaban mai kula da gidan bursuna na jihar Katsina. Kun yaudara, kun yi sata, kun yi ƙarya, kun yi sama da faɗi da sunan Road Safety da ke garin Katsina suke aiki. Kun yaudara, kun yi sata, kun yi ƙarya, kun yi sama da faɗi da sunan civil defense, da sunan 'yan banga a jihar Katsina, da sunan masarautar jihar Katsina, da sunan ƙungiyar Izalar jihar Katsina, da kuma sunan manyan-manyan malamai na jihar Katsina. Wai kuma da irin wannan abin ne kuke so ku samu kwanciyar hankali? Iyakanmu da ku, wallahi tallahi, sai dai mu ce, ya Allah, ga bayinka nan sun yi rantsuwa da Alƙur'ani ba za su ci amana ba, ya Allah, sun ci amanar mu. Sun yi rantsuwa ba za su yi ha'inci ba, ya Allah, suna ha'intan mu. Sun yi rantsuwa ba za su sama da faɗi ba, ya Allah, suna sama da faɗi. Sun yi rantsuwa za su yi adalci da ihsani, ya Allah, su ba adalai ba ne ba. Allah, mun kawo kukanmu game da su, ka share mana hawayenmu. Mun kawo ƙara, ka saurare mu domin girman zatinka, ya Allah. Wannan mulki da suke amfani da shi suna tursasa bayinka, suna yaudarar bayinka, suna cin amanar bayinka, suna satar dukiyoyin bayinka. Ya Allah, mulkin nan daga cikin ni'imominka ne kai ka ba da shi. Ya Allah, wannan mulki naka da ke hannunsu, Allah ka fizge shi, Allah ka anshe shi, Allah ka ƙwace shi. Ya Allah, idan ka ƙwace wannan mulki, ka fisge wannan mulki, ka anshe wannan mulki, Allah ka mai da mulkin nan a hannun bayan ka an za su fi da adalci a doron ƙasa, kuma ka taimaki wa'annan bayi naka. Su kuma ya Allah, yadda suke amfani da mulkinka, ni'imarka ta mulki Allah, suna sata dukiyoyin mutane, suna firgita mutane, suna tsorata mutane, suna tada mutane hankali, suna kawo sanadiyar talaucin mutane, suka jawo sanadiyar mutuwa wasu, sace wasu. Ya Ubangiji Allah, domin girman zatin kai Allah, yar suka kawo mana firgici a cikin ƙasa, Allah su ma ka firgita su. Allah ka hana masu kwanciyar hankali. Talaucin da suke gudu Allah, suke tara irin wannan dukiya, Allah ka yi masu tsawon kwana su ga talauci ya Allah, su ga talauci ya Allah, su fahimci talauci ya Allah, su rayu a cikin talauci ya Allah, domin girman zatinka. Bayanka ya Allah da suka sa cikin kunci, Allah ka sanya wannan kunci ya zama kafara a kansu, kafara a iyalinsu, kafara a 'yan wasu, kafara akan dukkan zuri'arsu. Wa'anda suka cikin firgici, Allah ka ba su haƙuri, ka ba su mafita, ka ba su juriya, ka ba su dauriya, ka ba su jajircewa, ka ba su mafita ya Allah. Wa'anda suka rasa dukiyoyinsu, suka cikin kunci na talauci, Allah ka arzuta su daga cikin arzikinka, ka yalwata musu da yalwarka, ka wadata su daga cikin wadatarka, ka yassare musu, ka fallala musu ya Allah, domin alƙur'aninka. Kuma ya Ubangiji Allah, mana roƙonka domin girman zatinka ya Allah, ka ba mu jajircewa, ka ba mu tabbata akan gaskiya. Dukkan mai neman mu da wani sharri, ya Ubangiji Allah, ka maida masa sharrinsa, ka kama shi a cikin sharrinsa, ka kama shi a cikin tarkonsa, ka kama shi a cikin surkwallonsa, ka kama shi a cikin bokancinsa, ka kama shi a cikin tsafinsa, ka firgita su masu firgici, ka firgita su firgitawa, ka ƙasƙantar da su ƙasƙantarwa, ka gwara kawunansu, ka buga kawunansu, ka sanya mummunar gaba da ƙiyayya da zargi zuwa tsakankaninsu, ka hana masu kwanciyar hankali duniya da lahira. Ya Allah, ka kubatar da mutanen bayanka Katsinawa wa'anda aka sa cikin halin ha'ula'i, halin tashin hankali, halin kuncin yunwa da fatara da firgici da tashin hankali, domin girman zatin kai Allah, domin girman alkur'anin kai Allah, albarkacin matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai Allah. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da